Bismillahirrahmanirrahim. Idon Naira, babi na 20. A yanda ta tadda Nafi da Amra sun jangwame a asibiti, kamar waɗanda suka yo gudun hijira, saboda damuwar da ke zukatansu. Take Bilkisu ta kwatanto hakan a kanta. Da Mufida take ta fara jero istighfari, tana girgiza kai da sauri tana cewa ba a kaina ba cikin ranta. Mufida ma ji ta ina ba za ta iya ɗauka ba. SSG ɗin shi ma tun da safen ya iso asibitin cike da kulawa da damuwa, don yana tsananin so da ƙaunar 'ya'yansa, har ma da ita kanta Nafi ɗin, amma dai son Amal idon Naira yana ransa daram guri na musamman. Ya jima a asibitin kafin ya tafi, saboda babu fuska ko kaɗan daga Nafi ɗin. Ita ma Bilkisu kasa sake masa ta yi kamar da, saboda har ga Allah mutuncinsa ya zube mata kwata-kwata, matuƙar ya auri wannan idon Naira ɗin. Bayan tafiyarsa aka sallame su, suna ƙoƙarin shiga mota sai ga motar gidan SSG ɗin ta shigo asibitin. Shi ne da kansa ya dawo asibitin ba tare da direba ba, da kansa yake jan motar babu wasa a fuskarsa. Ya ce Amra ta shigo su tafi. Cikowa idanuwan Amra ɗin suka yi da hawaye ta kalli mahaifiyarta. Za ta yi magana Dad ɗin ya sake cewa ta shigo motar. Cikin ɗan babban sauti mai girma. Motar ta nufa ta shiga jiki a mace tana hawaye. Don kamar raba ta da mahaifiyarta ne za a yi, tunda ta san gida zai tafi da ita. Suna kallo ya ɗauki ‘yarsa ya bar asibitin ya bar su tsaye cikin zallar mamaki da sanyin jikin. Komai na sake ɗaukar ɗumi kenan. Gidan su Nafi suka isa suka tadda a can ɗin ma ya aika direba ya ɗauki ƙannen Amra ɗin. An tafi da su gida. Ta tabbata kenan auren Nafi da SSG rawa yake yi a karo na biyu, duk akan wannan lamarin. Yau kam ita kanta Bilkis ɗin da wuri suka tafi, saboda Nafin da ke cikin mummunan yanayi a yau ɗin, na 'ya'yanta da SSG ya karɓe kenan bai da niyyar janyewa. Su Bilkisu duk yanda suke tunanin lamarin SSG Hayat ya wuce nan, akan maganar aurensu a halin idon Naira. Da fari bayan ya karɓi 'ya'yansa ya ɗan sauko saboda yadda yaran suka damu da rashin dawowar mahaifiyarsu. Don haka ya ɗan rinƙa lallaɓa ta ta dawo amma ta nuna ba za ta dawo ba idan bai fasa auren Amal idon Naira ba. Ta yarda ya auri duk wacce yake so amma ban da Amal. Bilkisu da ya san kusancinsu ya so yi wa magana, sai ita ma ya lura da tsanarta a kan lamarin. Don haka sai ya fasa ya tattara su ya watsar, ya ci gaba da harkokin gabansa. Idan ta ga an yi auren za ta haƙura ta yarda har ita har 'yan uwanta da su Bilkisu, har ma da Amra, wadda cikin 'ya'yan ita kaɗai ce take da girman da ta san wani taya uwarta kishi. Ta ɗayan ɓangaren kuwa haka su Bilkisu da 'yarta suka ara suka yafa wa kansu tsanar wannan auren na SSG, saboda tsakanin Nafi da Bilkisu aminci da ƙaunar 'yan uwantaka ce tun yarinta. Sai ga shi Allah ya sa suka auri aminai duk da ita Bilkisu aurenta da nata mijin kamar na haɗi ne. Aurenta da mijinta Dr. Shell Aqil Asad haɗi ne daga mahaifiyarsa Hajiya Maryama, saboda yadda ya ƙi auren kwata-kwata, duk iliminsa da addininsa har ma da wayewarsa da arzikinsa, sai Allah ya cire masa sha'awar aure da wuri, wanda ta rasa gane ko me yasa hakan. Ummansa ta yi ta yi amma zuciyarsa a wannan ɓangaren kamar ta mutu ne. Ga shi ta ko'ina samun tayin aure yake daga 'ya'yan manya da na malamai, amma bai taɓa karɓa ba. Rayuwarsa wata irin bauɗaɗɗiyar rayuwa ce yake yi mara hayaniya da son takura kansa ko wani. Ummansa ita ce rayuwar kaɗaicinsa take damunta. Ta nema masa auren Bilkisu wacce take ganin tana da ilimin addini sosai, kuma dama hakan shi ne ra'ayinta. Da farko bai yi na'am da zancen auren ba, saboda ba ya son duk wani abu da zai takura sa, ko kuma shi ya takura. Ko ma wace ce zai aura da halayensa na rashin ko-in-kula da yawan rashin zamansa. Amma haka Umman ta dage saboda tana son ya dawo ƙasarsa da ya ƙi dawowa tun bayan zuwansa ɗaya da ya koma bai kuma dawowa ba. A can yake ayyukansa da rayuwarsa. A yanda ummansa ta san sa da magana ɗaya akan abu, ya sa ta san ba zai dawo ɗin ba, tunda ya ce ba zai dawo ba. Rashin dawowarsa kuma ta san zai iya ƙin yin auren har abada, tunda bai da lokacin kansa ya tattara rayuwarsa akan aikinsa da kuma karatun addinin da bai daina ba har lokacin, sai ƙara zurfafa yake yi. Tana tsananin buƙata da ƙaunar ɗanta a tare da ita kusa da ita. Don haka dole ta nemar masa auren Bilkisu wanda ya aminta da ƙyar aka yi auren. Sai dai kuma ko bayan auren komawa ya da matarsa can ƙasar. Sai dai ita Umman saboda kaɗaicin rayuwa da rashin kowa.
Saboda ga arzikin sun tara kuma kullum sai haɓaka yake yi yana ƙaruwa, amma ba ta cikin daɗin rayuwa, saboda rashin ɗanta. Hakan ya sa dole ta tattara ta bi su a can suka koma rayuwarsu gabaki ɗaya. Bilkisu ba ta yi wani dogon karatun boko ba, iyakacinta sakandare. Sai da ta ga za ta auri cikakken namiji mai aji da ilimi ya sa ta fara difloma. Amma dai ba ta ma gama ba aka yi auren. Ta watsar ta bi mijinta wanda ta gama mutuwa a kansa. Don kuwa ko kallon Dr. Aƙil Asad ta yi ji take yi kamar za ta shiɗe, saboda tsananin son da take yi masa. Saboda sa'a ce ta aure ta samu ummansa ta yaba da ilimin addininta. Ba don hakan ba da ta san ta ko'ina Aƙil Asad ya fi ƙarfinta. Babu ma inda zai ganta ya ce yana so saboda ba ya zuwa Cameroon gurin kakarsa, wadda ita ce ta sake kurara ta a gun Umman har aka auro ta. Bilkisu ba mummuna ba ce, ita ma tana da nata kyan na fuska da na jiki babu laifi. Tana da zafi da tsananin kishi duk da iliminta na addini kuwa. Kusan ma a kan kishin mijin nata da ta gama macewa a kansa, mantawa take yi da ilimin nata, sai dai takan yi ƙoƙarin danne halinta a gaban Umma, saboda kada ta fice ran Umma. Tunda Aƙil Asad baya tsallake maganar Umma, ita kuma Umman na yin ta 100%. Bilkisu ɗin ba ta taɓa ko da ɓari ba, wanda hakan ya fara ɗan damun Umma. Amma kuma ba ta yi yunƙurin cewa komai ba, saboda sanin Allah ne mai badawa. Sai dai kuma har ga Allah tana son haihuwar, saboda idan ta biye Aƙil Asad ɗin, ba zai taɓa magana ba bare damuwa, tunda rayuwarsa yake a yanzu. Duk yanda ta so masa ba cusawa kai wahala. Ita kanta Bilkisu hankalinta fara tashi ya da rashin haihuwar. Ko ɓari tana son ta yi amma babu damar. Daga Umma har ita tun suna dannewa har hankalinsu ya kasa kwanciya. Dole da roƙo da kukan Bilkisu da dagewar Umman suka tafi asibiti suka ga likita. Kai tsaye dubawar farko aka tabbatar da Bilkisu ɗin ce da matsalar rashin haihuwar. Kusan ƙaramar hauka Bilkisu ta yi cikin tashin hankali da mummunan yanayin da ta shiga na wannan mugun labarin. Ba su faɗa wa Umman ba saboda irin kukan da Bilkisu ke yi cike da damuwa. Yanda ta saka wa ranta ƙunci da damuwa ya sa Aƙil Asad ɗin kai ta wata ƙasar. Suka sake ganin likita. Sai dai a can ɗin ma result ɗin ɗaya ne. Don haka dole ta ɗauki ƙaddara. Ko bayan dawowarsu ba su sanar da Umman komai ba. Don haka har lokacin Umman ke sa rai a samun haihuwarsu. Wani ciwo Umman Cameroon ta yi sosai wanda ya sa Umman Aƙil Asad ɗin tafiya Cameroon. Kusan tsawon shekara 2 ba ta dawo ba. Wanda ya ba wa Bilkisu damar adopting Mufida ita da Aƙil ɗin a can ƙasar, saboda mahaifiyarta da ta rasu a ƙasar ba tare da an san danginta ba. Kasancewarta 'yar Najeriya ya sa aka ba wa Aƙil ɗin ita, kuma ya san mahaifiyar tata sosai, tun kafin ya yi aure. Lokacin da ta yi auren ne bai sani ba bare mijin da ta samu cikin da shi. Don haka bai Musa ba da Bilkisu ta nace a kan tana son bebin. Ta karɓi bebin ne saboda kare matsayinta a gun Umma, kada ta san ba ta haihuwa. Shi kuma ya amintar wa Bilkisu karɓar bebin ne saboda tallafa rayuwar yarinyar. Ko don Allah ya sa sakamakon hakan shi ma Allah ya ba sa wadda zai tallafi tasa 'yar uwar da maminsa a duk inda suke, duk da ya san tuni Maryama ta yi girma yanzu. Babban kuskuren da suka yi shi ne rashin sanar da Umma ba Bilkisu ce ta haifi Mufida ba. Shi ya yi hakan ne saboda idan Umman tasa ta ɗauko ta, ba za ta taɓa barin su riƙe ta ba, saboda hakan kawai sai ya yi shiru a kan su ne suka haifa Mufida. Don haka a duniya bayan shi da Bilkisu babu wanda ya san ba su ne asalin iyayen Mufida ba, har ita Mufidan, wacce ta taso cikin gata da kulawa tare da daular arziki. Tana yanda take so duk da kasancewar daɗin nata mai zurfi a addininsa. Ita kanta Umma sosai take ƙaunar Mufida kusan fiye da komai, wanda hakan ke sa Bilkisu sake jin daɗi. Tana sake sakewa a rayuwar aurenta da ta samu yanda take so ta ko'ina. Wadatacciyar rayuwar hutu da kwanciyar hankali suke yi. Dr. Sheikh Aƙil Asad, lafiyayyen kyakkyawan matashi abokin manya. Iliminsa na addini sam bai hana wayayyiyar rayuwarsa ta matashin alhajin Naira bayyanuwa a duk inda yake. Rayuwarsa yake yi cikin aji da natsuwa da kwanciyar hankali, wanda kuɗi da hutu suka gama shiga ta ko'ina. Shekaru da yawa sha'awar dawowa ƙasarsa suka fita ransa gabaki ɗaya. Sai yanzu da mahaifiyarsa ta takura tana son dawowa gida, ya sa dole suka tattara suka dawo.
Bayan shekaru masu tsayi da suka yi a can tare da iyalin nasa. Dawowarsu a Lagos za su zauna saboda manyan kamfaninsu da kusa duka hulɗoɗinsu da dukiyarsu suna Lagos ɗin, tun na mahaifinsa har ma da nasa da ya mallaka, ya haɗe, don haka ya zaɓi zaman nan ɗin. Babban ƙatoton gidansa da aka gina masa tun bai dawo ba suka tare da ke Victoria Island, tare da Ummansa suke zaune a gidan, da nata ɓangaren na musamman. Dr. Sheikh Aqil Asad yana da ra'ayi da aƙidar boko sirke a cikin aƙidunsa ta rashin ra'ayi ko sha'awar ƙarin aure, ko kula wata macen. Ɗayar ta ishe sa, ba ya buƙatar ƙari, saboda rashin son damuwa ko tashin hankali a cikin rayuwarsa. Dawowarsu duk-duka bai fi watanni ba aka saka Mufida a yunibasiti, 100 level. Cikin ma karatunta ya yi sauri don ba ta fi shekaru 17 ba. Tarbiyyar Mufida gabaki ɗaya ta ummanta ce Bilkisu. Komai kusan tare suke yi kamar wasu aminai. Shi ya sa duk abin da Bilkisu ta yi ra'ayinsu ɗaya yake zuwa da Mufida. SSG Hayat aminin Aqil Asad ne. Tun a UK suke tare har suka gama karatu suka dawo Najeriya. Suna tare sosai, sai daga baya da Aqil Asad ɗin ya bar ƙasar suka rabu. Amma still suna tare saboda iyalansu da dama sun san juna, sun shaƙu da juna matuƙa, sun zama kamar family ɗaya. Duk fushin da Nafi ke yi ta tafiyarta da 'ya'yanta su bar ƙasar, a kan Amal Idon Naira da mijinta gidan Aqil Asad take tafiya, gurin aminiyarta 'yar uwarta Bilkisu, su taru su yi ta jajanta lamarin. Shi ya sa Bilkisu da Mufida su ma suka yi wa Idon Naira muguwar tsana. Tun ba su san su ba, saboda a yanda suke tsananin ƙauna da so da kishin Aqil Asad ɗinsu. Aka ce wata za ta shigo ta lalata rayuwar farin ciki da kwanciyar hankalinsu, ba su san ya za su iya ɗaukar lamarin ba. A yanzu ma da maganar auren ya tabbata na Amal Idon Naira da SSG ɗin, ba su daina tsine wa zuri'ar Idon Naira ɗin ba. Don haka kusan kullum babu ranar da ba sa addu'ar Allah ya kawo abin da zai hana auren su huta. Yau ma suna tare da Nafi ɗin, wadda ta fara figewa kamar ba matar a da take rayuwa cikin hutu da kwanciyar hankali ba. Nafi dai zuwa lokacin ta fara haƙura ta sare, saboda SSG dai ya nuna zai iya rabuwa da ita akan hakan, don haka take jin ta yi sanyi za ta haƙura. Cikin zafin zuciya da takaici Bilkisu ta ce, Nafi ni ina ga tunda matar nan kowa ya san karuwai ne, bayan ɓarna babu abin da suke yaɗawa a duniya. Me zai hana mu shigar da ƙarar ɓarnarsu ga kotun Musulunci ko kuma ga shugaban 'yan Hisba gabaki ɗaya? Kin ga fa ba don Allah za su aure su ba, shigowa kawai za su yi su tarwatsa zamanki da mijinki da 'ya'yanki, su ƙara gaba. Wallahi kar ki yarda duk haukar da SSG zai yi ki dage ki ƙwace sa daga tarkon waɗannan mutanen da babu Allah a ransu. Ina ga kawai mu sanarwa da hukumar Hisba babba abin da suke aikatawa. Wannan ɓarna ce da cin mutuncin auren sunna, su rinƙa auren maza suna fitowa saboda kwaɗayi suna tara kuɗin haram. Za mu sanar kawai a kama su a yi musu hukuncin abin da suke yi, daidai yadda shari'a ta tanada. Ni so nake ma idan an kama uwar ai kin ga komai zai lalace, ba maganar aure. Mijinki ya tsira sai a ƙara gaba. Allah ya sa su samu wanda ya fi sa kuɗi da komai ma sai su karkata zuwa can, mu huta da zancen wannan masifar mai suna Idon Naira. Amin amin ya Allah, Allah ya sa su samu wanda ya fi nawa mijin. Su ƙarata can na samu aurena ya dawo daidai. A ranar Bilkisu ta kira babban ɗan hannun damar Dr. Sheikh, ta sanar masa ƙarar da take son ya shigar akan a san irin ɓarnar da su Idon Naira ɗin suke yi. Baya komai ba da sanin Dr. Sheikh ɗin ba, don haka ta fasa dole ƙarshe ɗan uwan Nafi ɗin ne ya kai zancen Hisba, wadda daman su ma sun san da Idon Naira, ta kuma zamar musu kamar ƙayar maƙoshi. Dukkanin laifin da suke tuhumar ta da shi sai ta fita bayan ga ɓarna nan da yawa da ake aikatawa da sunanta. Amma wannan karon lamarin ya ishe su saboda ko jiya an kama mota biyu ta kusan 'yan mata marasa tarbiyya da ƙazamar rayuwa, ƙarshe da sunanta suka yi ƙarya suka kuɓuta, saboda akwai wanda a cikinsu ya san asalin halayyar Hajiya Zainab ɗin, kuma yana ba da shaidar gaske a kanta sosai, babba ne a cikinsu. Bayanin da su Bilkisu suka bayar a kanta ya yi munin da wannan karon babu wani sauƙi ko shirun da za a yi a kanta. Dole suna buƙatar zama da ita. Lamarin ya ishe su kuma wannan karon za su ɗauki mataki a kanta. Idan har ɗabi'ar ta ce aure-aure tana fitowa ita da 'ya'yanta, saboda kawai tara arziki da kuma koyar da ɓarna ga al'umma.
Motar Hizba aka aika har babban gidan Hajiya Zainab idon Naira, wanda hakan ya kawo wani irin tashin hankali da mamaki, tare da zantuka ko'ina. A hakan saboda su Bilkisu su tozarta ahalin, sai suka sake saka ƙara a gun folis, a kan Amal ta yi wa Nafi barazana a kan mijinta. Wannan masifar ta saka zancen yaɗuwa kamar gobarar daji, wanda da yawa wasu ke fatan a yi maganin idon Naira, ko kuma a tozarta su tunda sun fi ƙarfin hukuma. Shi kes ɗin Amal a folis ko zuwa ba ta yi ba. Cikin mintuna ƙalilan aka kashe sa, tare da watsi da ƙarar ta su Bilkisu, wanda hakan ya tunzura Bilkisu suka fito fili suka faɗa waye mazajen nasu. Hizba sun kasa samun zama da Hajiya Zainab, saboda duk dalilan da aka kawo na kama ta ko ganin laifinta sun watse. Ƙarshe take ta saka babbar ƙara a kan matar SSG ɗin, saboda ko tana wasa da komai ba ta wasa da 'yarta. Babu wanda zai taɓa 'yarta ta ƙyale shi. Lokacin da SSG ya samu cikakken bayanin abin da ya faru, har ma da matakin da Hajiya Zainab ke shirin ɗauka a kan matarsa da matar aminin nasa, wanda ya ma fi sa mutunci a idanuwan mutane, saboda kamewarsa da kuma arzikin da ya fi sa. Uwa uba yana cikin manyan malaman addini sosai, waɗanda duniya ke wa kallon zallar mutunci da girmamawa. Cikin ɓacin rai da damuwa ya sallami Jamil da ya isar masa da saƙon. Sake kallon wayarsa ya a karo na babu adadi. Yana tunanin yadda zai tunkari Hajiya Zainab da ban haƙurin janye matakin da take da niyyar ɗauka ɗin. Saboda mutuncinsu su duka bai kamata za su haɗa zuri'a ba, duniya ta ji su tun yanzu, suna ɗaukar matakai a kan juna ba. Ta wani ɓangaren kuwa shakkar tunkarar ta da maganar yake yi, saboda an taɓa 'yarta ne kuma kowa ya san 'ya'yanta su ne rayuwarta. Ba ta wasa da lamarinsu ko ɗaya. Dafa goshinsa ya yi yana sauke numfashi mai.
To mata, kuna magana da Hajiya Mira mai kayan mata. Don Allah don Annabi mata, na zo muku da wani magani. Ina macen da ba ta da kwanciyar hankali take cikin matsala a cikin gidan aurenta. Ina macen da ta zama bora kishiya ta hana ta zaman lafiya ita da mijinta. Ina macen da dangin miji suka hana ta kwanciyar hankali da ita da mijinta. Wannan maganin da kuke gani, rantsatsen magani ne mai cike da sirrika na mallaka iri daban-daban. Don Allah don Annabi, ban yarda mace da ta san tana zaman lafiya da mijinta ta yi amfani da wannan maganin ba. Wannan maganin an kawo shi ne domin mace da take cikin matsala take fuskantar barazana a cikin gidan aurenta. Wannan maganin na matan da suka rasa gane kan mazajensu ne, ko kuma matan da mazajensu suke neman matan waje. Don Allah idan har kin san kina fuskantar wata matsala a gidan aurenki, ki jarraba wannan maganin. Wannan mallaka da kuke gani, mallaka ce mai sirinji. Ba a sa ta da hannu, ba a sa ta da hannu, da sirinji ake matsa ta. Ko kuma ki zuba ta a leda ki matsa a gabanki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mallakar, in ba ku ƙaramin misali, mallaka ce da take da mahaɗi iri daban-daban. Duk macen da ta yi amfani da wannan mallakar ta cutar da mijinta, ban yafe mata ba. Domin muna kawo muku wannan mallakokin ne domin ku samu waraka da samun kwanciyar hankali a gidajen aurenku. Ba don cuta ko kuma zamba ba. Ina macen da namiji ya cuce ta, ya kuma yaudare ta, ya sadu da ita kuma ya ƙi aurenta. To don Allah ta yi amfani da wannan mallakar mai sirinjin ta matsa a gabanta, ta haɗu da shi sau ɗaya kawai cak, daga ranar kuma ta yi blocking ɗinsa ta kashe wayarta in ta ga dama ta bar garin. Babu zaune, babu tsaye, babu kwanciyar hankali sai ya nemo ki kuma sannan sai ya aure ki. To haka zalika mace da take cikin tashin hankali, take da baƙar kishiya, take da dangin miji wanda suka tsangwame ta. Don Allah ta yi amfani da wannan mallakar sirinjin. Kuma wannan mallakar mai sirinjin ba wai mallaka ce wanda idan kika yi amfani da ita sau ɗaya tak shikenan ta gama aikinta. Mallaka ce da sai ta yi shekara 10 a jikinki kuma ba ta da makari. Sai dai idan ke kika karya abinki ta hanyar yi wa mijinki wulaƙanci ko kuma bin hanyar da bata dace ba. Shi yasa na ce muku wannan mallakar sirinjin na wanda suke cikin tashin hankali ne, masu baƙar kishiya, annamimai wanda suke hana su zaman lafiya da mazajensu. Idan har ƙauna, nuna kulawa, ki zama matar so kuma mowa a wajen mijinki, to ki yi amfani da wannan mallakar sirinjin domin ita ce kankat. Wasu sirrikan ma ba za su faɗi a nan ba.
Sannan kuma ita wannan mallakar sirinjin ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Ga masu buƙatar wannan mallakar sirinjin, za su iya tuntuɓa ta ta nambar wayata, wato 081 42 80 0199, 081 42 80 0199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Ga mutanen Saudiya za ku iya samun wannan mallakar a kan wannan nambar 0597 34 38 49, wato 0597343849. Ga mutanen America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su yi mana magana ta WhatsApp a kan wannan nambar 081 42 80 0199.